Baba Suda, Sarkin Labari.
Ana zargin jami'an hukumar NDLEA sun datse wasu matasa biyu a cikin kududdufi har rai sai da ya yi halinsa, lokacin da suka je kaman ‘'yan ƙwaya, su kuma matasan suka zunduma cikin ruwan.
Duk wanda ya shiga za mu harbe shi. Mutane suna kallo yaran nan har suka nutse, sai yanzu aka samu gawarsa.
Wani matashi da ke zaune yana hutawa, ya tashi zai tafi, shi kuma wani ɗan ƙwacen waya da wuƙa da aka biyo shi, ya daɓa masa wuƙar a ciki wai ya zata kama shi zai.
Wani ɗin miƙewa ne, to shi ya tunanin cewa wa riƙe shi zan yi, sai ya soka mun wuƙa ce a ciki na ne.
An yi zargin kofin shayi ya sa an yi kisa a teburin mai shayin da wuƙar yankan biredi, ku dakace mu. Mai sauraro, baƙon da babu sallama wai aka ce mugu ne, wataƙila ma ta baya zagayo idan kun gan shi ku janye ‘yan kayayyakinku, idan kuma ya matsa ku kwarmata masa ihu, shi ya sa har kullum mu a shirin namu na Baba Suda muke shigowa ta ƙofar gida ido na ganin ido, mu kuma fara da faɗin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, wadda mu ma muka yi wa fitar mande ɗin, amma dai gabanin mu nutsa cikin shirin, bari mu yi tsayuwar dakaken akan doron al'adarsa ta yin mabuɗi da karatun labarai.
Likitoci masu neman ƙarin ƙwarewa aiki a ƙasar nan sun fara yajin aikin sai baba ta gani domin neman ƙarin albashi da kulawa da kuma ƙarin kayan aiki. Yajin aikin wanda ƙungiyar likitoci ta National Association of Resident Doctors ta shiga shine na baya-bayan nan cikin jerin irinsa a ƙasar da aka fi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. Fiye da kashi 1 cikin 3 na likitocin ƙasar nan guda 42,000 ne za su shiga yajin aikin. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Buhari yana halartar taron ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma na kwana ɗaya da ake yi a yau Litinin. Tun a watan Afrilun shekarar 2020 ne shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS suka zaɓi Buhari a matsayin jagoran yaƙi da annobar corona. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakada Abba Ibrahim Lafazi zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda aka yi zargin matashin nan da ya ce ya ga ‘'yar gidan shugaban ƙasa Hanan Buhari ya kuma ƙyasa, har ma ya lashi takobin aurenta. A Juma'ar da ya ji an ɗaura mata aure da sahibinta, shi kuma ya tafi zai kashe kansa.
Da saƙon Ashiru da ke garin Ungwaggo za mu fara karanto saƙonnin namu, wanda yake cewa salam matashi, auren ɗiyar shugaban ƙasa fa ba wasa ba ne, kai dai kai addu'a Allah ya baka daidai tsaranka, amin. Haba bawan Allah, akan abin da ka san ba za ka samu ba za ka ce za ka kashe kanka, ai kawai kar ka aikata wannan babban kuskure kaji, ka ji tsoron Allah. Saƙo daga Muhammad Sallari, salam, ni dai shawara ta a gare ka, ka canja hanya, wannan ba hanya ce mai ɓullewa ba. Saƙo daga Mubarak Abba Ismail Dawakin Kudu. Ita kuwa saƙon Amina Ibrahim Sharaɗa cewa ta kai matashi, irin wannan ganganci haka, ka yi wa kanka karatun ta nutsu. Allah shirya, amin. Bari mu karkare saƙonnin namu na wannan rana da saƙon Baba Khalil Unguwa Uku, wanda yake cewa haba, baka ji Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka ba? Kuma bari in ƙara tuna ma, duk wanda ya kashe kansa da kansa babban laifi ne, ya kamata dai ka nutsu, kuma an ce ƙwarya tafi ƙwarya. Masu saƙonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya.
To, an gaida Abba. Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin jami'an hukumar NDLEA sun datsa wasu matasa biyu a cikin kududdufi har sai da rai ya halinsa. Lokacin da suka je kaman ‘'yan ƙwaya, su kuma matasan suka zunduma cikin kududdufin. Da fari dai jami'an hukumar Sun je kaman masu ta'ammali da kayan mayen ne a sansaninsu da ke yankin Ƙofar Ɗan Agundi. Bayan kuma sun je sun daka wawa ne sai sansanin ya tarwatse, inda aka yi zargin wasu sun yi ƙundin bala sun zunduma cikin wani kududdufi da ke dab da wajen, suna ta faman iyo suna ninƙaya. Su kuma jami'an na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin wato NDLEA ɗin, aka yi zargin sun kasa sun tsare a bakin ruwan da bindigu, har sai da ƙarfinsu ya ƙare suka nitse a cikin ruwan sannan suka bar wajen. Ko da dai gabanin su nitse ɗin, an yi zargin cewa sai da aka buƙaci shiga ruwan don a ceci rayuwarsu. Amma jami'an hukumar suka ɗana bindiga suka kuma ce, duk wanda ya shiga a kansa za su sake ta, don haka tilas ba haƙuri ba aka bar wajen, aka kuma zira wa sarautar Allah ido, inda bayan sun tafi, aka samu nasarar ɗauko gawar ɗaya daga ciki, amma shi kuwa ɗayan gawarsa ma ƙin ganuwa te sai a washe gari. Don haka mahaifinsa ya ce shi fa yana da ja.
An gaya mun cewa za su shiga Rumfa Kwaleji wajen screening ne na yan karota da ake. Ashe ma'aikatan drugs sun shigo sun kasa a unguwa suna karyo kwana, wanda ya gamu da shi a gabansa sai sa sanda sai da ke shi. Kuma wannan dukan da aka yi da ya ga bindiga da an harba bindiga an kuma duka sai ya juya da gudu.
To ai zargin da ake kamar shaye-shaye ake a wannan guri.
Ya wanda hanya ta biyo da shi za a ce shaye-shaye ke? Ai wanda aka samu a zaune ko a wani guri a ɓoye shi za a ɗauka yana shaye-shaye. Lokacin da suka faɗa ruwa an samu mutane da suke roƙon wayannan ma'aikatan kan cewa yaran nan akwai alamun za su iya mutuwa tunda ba su iya ruwa ba, gashi nan suna nuna a bari a taimaka a fito da su a danka musu su. Wani kukin bindiga yake cewa gara su mutu a haka, duk wanda ya shiga za mu harbe shi. Mutane suna kallo yaran nan har suka nutse, sai yanzu aka samu gawarsa. Shi ɗayan abokin mutuwarsa jiya aka samu gawarsa.
To ita ma dai mahaifiyarsa ta yi nata bayanin cikin yanayin kaɗuwa.
Shi daman bai iya ruwa ba, baya zuwa gurin ruwan nan, amma da suka tsorata su za su harbe su da bindigogin nan. Waɗanda suka iya ruwan da suka bindima, shi ma saboda ya tsorata sai ya bindima. Kuma yaron nan ya ɗago hannunsa guda biyu yana a taimaka min, a taimaka min. Aka samu sarkin ruwa ya zo zai fito da yaron nan, suka je har gida suka kai mai bindiga. Sarkin ruwan nan suka ce in ya zo ya ciro yaron nan sai sun kashe shi.
Bala Isa shi ne sarkin ruwa a yankin na Ƙofar Ɗan Agundi, ya kuma ce shi ma yana daga cikin waɗanda suka je yin ceton ran tun gabanin su nutse, amma bakin bindiga ya sa suka ƙyale.
Sun kira wani zo taimaka ruwa fito da shi, sai suka ce ni na koma, ba za ka shiga ba, ka tafi wurin sana'a ka.
Baba, ka ga su ma'aikatan a gurin?
Suna kan su a gurin ne, suna ma suka shiga cikin rumfa filin bal, sai suka ce ni ka koma, ba mai shiga. Sai na koma, shi kuma ta ɗayan wani riƙe shi ya fito da shi, sai suka ce sake shi ba wajen ka harbe shi.
Dr. Ibrahim Abdul shi ne kwamandan hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin wato NDLEA a nan Kano. Ya yi martani akan wannan zargi a cikin zantawarsu da jakada Abba Isa Muhammad.
Na farko dai tun da suka ce akwai wanda suka rasu, sun ce to Allah ya ji kansu, Allah rahama musu. To amma magana da suke faɗa gaskiya ba gaskiya ba ne. Gaskiyar magana ma shine su ma ma'aikatan da suka je aikin su ba san ma wani ya faɗa cikin ruwa ba, su da sun ɗauki wanda suka ɗauka suka tafi abin su kawai.
To ai zargin da su mutane suke yi lokacin da jami'an naku suke aiki an ga faɗawar mutanen har ma an nemi su ba da dama a ciro su, amma suka yi barazanar harbi.
Duk mutum da zai magana yana so ya kawo matsala, mutane su tausaya mashi, sai ya kawo wasu abubuwan da ba gaskiya ba ne. Na farko ma me ya kawo yaran dan wajen inda ake shan ƙwaya? Na biyu kuma me yasa suka gudu in suna da gaskiya? Sannan kuma na uku, su yan NDL ne suka ce mutum ya shiga cikin ruwan bai iya ruwa ba?
To ai akwai kuma zargi da ɗaya daga cikin iyayen yaran yake yi na cewar ɗan nasa ma zai je gurin neman wani aiki ne ya biyo ta wannan hanya.
Kowa ma yana iya faɗin haka dan mutane su tausaya mashi kuma a sa ma hukuma laifi, wannan an saba.
Iyayen waɗannan yara wasu suna ganin akwai mataki da za su ɗauka na doka.
Suna da dama, hakkin sa ɗan 'yan Najeriya, idan suka ga an musu abu ba da ba sai a je sai su kawo hujjojinsu, kuma sai mu kawo hujjar mu sai a mana shari'a. Mu a shirye muke kullum, kuma wannan ba zai sa mu daina aikin nan da muka rantsuwa za mu yi ba. Sai dai idan bana nan garin, wallahi duk inda aka gaya mun ce ana shaye-shaye sai na ɗauko mutum kowaye shi a nan garin in gaya ma.
To labarin da shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 080.
91 144995 sai kun aiko. To, a nan kuma wani matashi ne yana zaune yana hutawa, sai ya tashi zai tafi, shi kuma wani ɗan ƙwacen waya da wuƙa da aka biyo shi, aka yi zargin ya daɓa masa wuƙar a ciki wai ya zata tashin da ya kama shi zai yi. Ga dai zantawar wannan matashi da a iya cewa mai rabon ganin baɗi ne, da jakada Abba Isa Muhammad bayan da ya fara farfaɗowa.
Shi tunani yayi ɗauki dan kai, amma ni ba ɗaukin na kai ba, ni ɗin miƙewa ne. To shi yayi tunanin cewa wa riƙe shi zan yi, sai ya soka mun wuƙa ce a ciki na ne. Da wasu sun bi shi ma sun yi tunanin sun haƙura da kama shi, to kuma sai Allah ya sa wani ya ƙure mai gudu ya kamo shi, waya ya kwata, wanda ya kwata a nan nasa ma shi ma sun yanke shi. Hukumomi ya kamata da yan kwamitin unguwa da cikin da yaran nan yan unguwa ne, ni ma wanda ya mun da aka kama shi ma sai na ga na san shi, yan unguwa ne, yara sun taso ana kallon abin da suke yi ana ɗaure musu gindi. Ya kamata a jajirce gaskiya, hukuma ta shiga, saboda wannan abun yana yawan yawa kan waya a raba mutum da rayuwarsa.
To, jakadan labarin dai ya tuntuɓi mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, tun da dai an ce sun kama matashin, amma sai dai bai magantu ba akan al'amarin, wataƙila sai ko a nan gaba, kuma kafin nan bari mu ɗan leƙa kasuwa mu ƙaro guziri.
Kai kai kai, subhanallahi, subhanallahi,
Ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka, fito da shi.
Ku taimaka masa.
A buɗe ƙofar nan, a buɗe ƙofar, a buɗe ƙofar, a zaro shi. Sannu mai gida, sannu, wataƙila baka san titin ya ƙare ba ko?
Yayi ba za ku gane ba, matuƙar aka saki na zama shugaba, za ku yaba wa ya zaƙinta. Ko gane ba ne, eh?
Ashe a cikin maye yake.
Bawan Allah, dubi yadda kake ƙoƙarin kassara rayuwarka tun kana matashinka.
Rayuwa ba za ta taɓa inganta ba matuƙar kana sha ko fataucin miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya ne, guji sha da safarar miyagun ƙwayoyi don kaucewa da na sani. Mu haɗa hannu don yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ta hanyar bayar da bayanin sirri ga hukumar NDLEA don daƙile shaye-shaye.
Ka zama mai ba da gudunmawa a wajen inganta rayuwar matasa ba wajen rusa ta ba.
Wannan saƙo ne daga kamfanin Fal Pharmaceutical Industry Limited da kamfanin Ugola Production Nigeria Limited gami da haɗin gwiwar hukumar NDLEA ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin kwamandan hukumar reshen jihar Kano, Dr. Ibrahim Abdul.
Haske maganin duhu restaurant sun zo ƙwararru a fage na girki mai daɗi har da ɗanɗano.
Ina kuke ya ku dandazon cincirin dan cuyar 'yan kasuwar kantin kwarin Kanon Dabo? Ku zo ku so mashahurin shimfiɗaɗɗen sabon gidan abinci da aka yi wa suna Haske Maganin Duhu. Hakikanin gaskiya sun zo da nau'ikan girke-girke na zamani, kaɓaki-kaɓakin nau'ikan girkin shinkafa da za ku iya ci domin girgije yunwar cikin ku, haɗi da farfesun naman rago da farfesun naman kaza wai yau daɗi. A gefe guda shimfiɗaɗɗen sabon gidan abincin Haske Maganin Duhu suna yin farfesun kifi haɗi da tuwon alkama, daɗin daɗawa suna yin rankwacamin farfesun kayan ciki mai daɗin gaske. Aha, gaskiya ne, gidan abincin Haske Maganin Duhu sun ƙware a ɓangaren girke-girke kala-kala, kuma suna yin abincin tarurruka, biki, walima, fati, haɗi da karin kumallon safe. Ya ku jama'a, ku yi hanzarin zuwa gidan abincin Haske Maganin Duhu da ke cikin kasuwar kantin Kwari a saman bene, gidan na Baba Badamasi yar kasuwa. Dan ƙarin bayani 08099000608.
Marabanmu. To, a nan kuma an yi zargin kofin shayi ya sa an yi kisa a teburin mai shayin da wuƙar yankan biredi, matashin da ake zargi da wannan aiki, Auwal Abdullahi Ayagi, an dai zarge shi ne da laifin kisan kai, aka kuma gurfanar da shi a gaban kotun majistirit mai lamba 42, ƙarƙashin mai shari'a Hanif Sinusi Yusuf. Ƙunshin tuhumar da ‘yan sanda suka yo wannan matashin dai, ya bayyana cewar a ranar 27 ga watan 8 na wannan shekarar ne, aka samu rashin fahimta tsakanin matashin Auwal Abdullahi da kuma wani Umar Garba a kan kofin shayi, har kuma Auwal Abdullahin ya daɓa wa abokin sa'insar tasa Umar Garba wuƙa a ƙirji, nan take kuma ya ce gagarin kunan. Bayan kuma an karanta masa wannan ƙunshin tuhumar a gaban kotun, sai ya amsa ya ce wannan zargi haka ike.
Tabbas shi ne ya aikata wannan kisa da wuƙar yankan biredi a teburin mai shayi kuma saboda kofin shayi. Subhanallahi. To daga bisani dai kotun ta yi umarni da ajiye shi a gidan ajiya da gyaran hali zuwa ranar 29 ga watan da muke ciki. Ta kuma umarci ‘yan sanda da su gabatar da kundin binciken laifin ga lauyoyin gwamnati don su faɗaɗa bincike, kamar dai yadda jakadan labarin Yusuf na Daba Ismail ya rawaito daga kotun. Yana mai cewa laifin ya saɓa da sashi na 221, wato sashin nan mai matuƙar ban tsoro na 221. Kuma labarin yana ɗaya daga cikin labaran da muka sanya muku a shafinmu na Facebook, inda al'umma da dama suka bibiye shi har ma wasu suka bayyana ra'ayoyinsu a kai. Don haka ne ma jakadiya Khadija Ishaq Muhammad ta leƙa mana shafin.
Baba Suda, o, shayi ya janyo kisa, Allah ya kyauta amin. Saƙon Ruki Larki. Ismail Gamba Aliyu Gwangwazo cewa yayi asalan Baba Suda, haba matasa, wane ganganci ne kan kofin shayi a yi kisan kai, Allah ya kyauta ya kawo mana wannan ƙarshen bala'i da ke damun al'umma amin. Gaskiya wannan labari ya zo min da al'ajabi, hasali ma mun fi sanin filin mai shayi fili ne inda ake ci a sha a kuma yi raha a watse. Fatanmu dai masu shayi su fara taka tsantsan wurin sanin irin kwastomominsu da ke zuwa gare su. Sako daga Faisal Muhammad Geri daga jihar Adamawa. Tab, aiko wannan kofin shayi bai kyauta ba, to Allah ka kiyaye gaba. Sako daga Aminu Isiyaku da yi, malumfashin jihar Katsina. Nazifi FKD Kumbotso cewa yayi, Subhanallahi, matasa mu watsar da wa'innan mugayen halaye irin waɗannan ba su da amfani. Allah ya shirya amin. Za mu karkare da saƙon Firdausi Ibrahim Na'ibawa da take cewa, haba, wannan rashin imani har ina, ka sa wuƙa ka kashe shi akan kofin shayi, to mahukunta ya kamata a hukunta shi, shi kuma Allah ya ji kansa. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma wanda lokaci bai bari mun faɗi naku ba, muna godiya Allah ya bar zumunci.
To yanzu kuma sai kotun majistirit da ke garin Ungoggo, inda gurfanar da wasu mutane Jibrin Awwal da Abdulkadir Awwal kan zargin furcin za su yi kisa, saboda wani saɓani da ya gifta a tsakaninsu da mai ƙara Mujittafa Tasu'u, wanda aka yi zargin saɓanin ya samo asali ne, saboda rabon gadon mahaifin waɗanda aka yi ƙarar tun da dai danginsu ɗaya shi yana mazaunin jika ne, inda su waɗanda aka yi ƙarar suka yi zargin an shiga an fita, an fi su uwa a gindin murhu an yi rabon gadon bayan da ya kamata ba, shi ya sa ma suka ɗaukaka ƙara, don haka aka yi zargin. Shi wannan jika Mujittafa Tasi'u ya je gidansu waɗanda aka yi ƙara ya ce sai sun bar gidan da aka yi rabon gadon sun fita sun kwashe kayansu cikin dare. Ɗaya daga cikinsu kuma da baya nan aka zo ana labarta masa, ya kada baki ya ce da yana nan ko za a mutu ba za a ɗeba kayan ba, don haka aka kai su wannan kotu da zargin furcin kisan kai. Kuma bayan an karanta musu tuhumar sai suka musanta, inda kotun ta ɗage zaman zuwa ranar Alhamis mai kamawa ta kuma yi umarnin a tsare su a gidan ajiya da gyaran hali. Kamar dai yadda jakadan labarin Abubakar Sabo ya rawaito daga kotun, kuma muna dab da naɗe tabarmar shirin na wannan rana ne. Sai ga wata sanarwa da ɗumi-ɗuminta daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, mai ɗauke da sa hannun Difiti Darakta MAC Aisha M. Shahada, wadda take cewa likitoci masu neman ƙwarewa da ke wannan asibiti za su tsindima yajin aiki. Ko da dai sun ce kome ne dama sun fara suka jingine, amma dai a Litinin ɗin nan za su yi masa kome. Duk da dai sun ce za su ɗanyi aikin wucin gadi na kwanaki 2 gabanin su tsunduma ka'in da na'in, kafin daga bisani asibitin ya koma rabi da rabi tun da dai likitocin ba za su yi aiki ba sai sauran ma'aikata. Kuma da haka Za mu naɗe tabarmar shirin a wannan rana, amma fa mu ba yajin aikin muka yi ba, lokaci ne ya cin mana shi ya sa muka ƙarƙare a yau. Abba Ibrahim Lafazi ne ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma da na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.